Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau na zo muku da wata hanya wadda za ka yi wa mutum kwatance ta cikin WhatsApp. Me ake nufi da kwatance? Kamar misali, mutum ne ya ce zai zo gurinka a unguwarku, to sai ka tura masa adres ɗinka ta cikin WhatsApp. Idan ka tura masa, shi kuma zai dinga amfani da wannan map ɗin har ya zo inda kake. To mutane da dama ba su san wannan abun ba. Yana daga cikin abubuwa ɓoyayyun abubuwa a cikin WhatsApp wanda mutane da dama hankalinsu bai kawo ma ana yin wannan abin da shi ba. To yau zan nuna muku yadda za ka yi kwatance. Gidanku ne, asibiti ne, unguwa ce, ko dai duk wani abu dai da kake so ku haɗu da wani, za ka iya tura masa gurin. Shi kuma idan yana amfani da wayarsa yana zuwa, zai dinga ganin yana matsowa daidai da gurin da ka tura masa wannan adireshin. To amma kafin nuna muku wannan abun, ina roƙon alfarma, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗin Mahadi Tech, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka yi wa mutum kwatance ta cikin WhatsApp. Yanzu bari misali, wannan shine WhatsApp ɗina, wannan kuma WhatsApp ɗin abokina. Sai misali wannan abokin nawa sai ya zo unguwarmu ko kuma yana nema na zai zo garinmu da wani abu. Sai ya tambaye ni a ina kake. Ni kuma wannan application ɗin nawa, sai in ce masa to bari in turo maka location ɗina, idan ka zo kawai ka biyo gurin zaka ganni a inda nake. Ba sai mutum ya je yana ta shan wahala yana ta tambayan mutane ina ne gurin wane, ina zan je unguwa kaza, ina ne zan je guri kaza. To za mu yi amfani da wannan WhatsApp ɗin, WhatsApp business ɗin nan, mu tura wa wannan, mu ma wannan kwatance kan cewa ga inda muke. To ya za ka kai wa abokinka kwatance ta cikin WhatsApp? Yanzu za mu turo kwatancen mu ta cikin wannan mu tura wannan, shine misalin. To sai mu zo misali wannan abokin namu ya zo unguwar mu, sai muke so za mu gaya masa location ɗin, yana neman gidanmu ko wani gurin da nake, ko kuma na je wani gurin nake so na ce masa ga inda nake, shi kuma sai ya taho ya biyo wannan abin da na tura masa ya zo gurin. Ya zan yi? Sai in danna akan WhatsApp ɗin nan na misali. Ina zuwa sai ka nemo abokin naka. Yanzu wannan ɗaya lambar ta wancan ɗaya WhatsApp ɗin, sai in danna haka. Ina dannawa a haka sai in zo nan gurin, ga guri haka nan da aka yi wannan, sai in danna haka. Ina dannawa ga guri da aka rubuta location, sai ka tura wa mutum. Kana tura wa mutum haka zai tambaye ka, kun gani, send your current location, ma'ana accurate inda kake yanzu a take. Sai ka zo me? Sai ka zo sai ka danna akan haka, send your current location, sai ka danna haka. Kana dannawa yana duba, zai yi loading, bari ya gama, zai je wancan mutumin da ka tura. Kai kuma idan aka tura maka, zan nuna maka ya za ka gane inda mai wannan yake. Yanzu kun ga na tura wa wancan ɗaya WhatsApp ɗin na misali, wani na tura abokin nawa. Shi kuma idan ya tashi ya buɗe WhatsApp ɗinsa misali kamar haka, zai ga ka turo mai saƙo kamar haka. Yanzu ya ga ai misali an turo min saƙon ta nan, mutum ya ce min ga inda yake, zan duba in ga inda yake, sai in danna akai. Kana dannawa haka zai tambaye ka map, sai ka danna akai haka. Kana dannawa akan haka, misali mutum ya turo ma kwatance, kun ga haka, sai ka zo ne ga guri nan da aka yi wannan abin nan gurin. In kana so ka ga satellite view sai ka danna akai. Kana dannawa sai ka je satellite. Kana danna akan satellite haka, kun ga haka, ka danna. Kana dannawa sai ka yi me? Sai ka zo ka ce misali direction, shin wace hanya za ka bi ka je gurin wannan mutumin, sai ka danna akan direction haka kamar yadda kuke gani. Kana dannawa zai nuna ma kwatance, kun gani, za ka biyo ta guri kaza kaza, kun gani haka har ka je gurin da mutum yake. Yanzu kun ga inda nake, amma idan ana so za a zo gurin da nake, za ka iya biyowa ta nan haka, ka zo nan, ka zo nan. In ka duba map ɗin za ka iya tambaya, ka ga nan shine Rumfar Shehu, nan shine titin unguwarmu. To idan ka biyo haka, ka biyo haka ka taho, za ka zo zai nuna maka inda za ka je ka same ni, sai ka zo nan gurin in mutum ya tura ma location ɗin nan nasa. To wannan shine yadda za ka yi wa mutum kwatance. Idan mutum ya turo ma location, ga hanyar da za ka bi ka je ka samu mutum. Idan ka zo Kano za ka tambaya ina ne Rumfar Shehu, ko kuma za ka bi ina ne Rumfar Shehu daga inda kake. Kawai sai ka yiwo wannan ɗigo-ɗigon, duk inda ka bi za ka isa inda nake. Sai ka ce min gani na zo inda ka turo min, sai ka je sai. To wannan shine yadda ake yin kwatance. To za kuma ka iya danna start, tafiyan minti 3 ce. Kun gani haka? Kun gani? Idan ka fara tafiya kenan. In kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya, zai dinga kai ka har gurin, zai dinga tafowa kana tafiya. Kun ga yanzu saura minti 1 da mita 40 ne, 40 mita tsakanina da kwatancen da na dai. Kawai dai in dai kai amfani da wannan kana tafiya, zai dinga kawo ka har gurin da mutumin da ya ma kwatance.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar.
Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi da bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.